Yi wannan haɗin kuma za ka samu sauƙin cutar hawan jini bi iznillahi ta'ala. Na farko dai za ka nemo ganyen ayaba, tsanwa za ka nemo, tsanwa ba wanda ya fara irin fading ɗin nan ba ko kuma ya fara alamun zai sauka ko mutuwa ba, irin wanda ya fara yin yellow ba, a'a ba wannan ba. Za ka nemo tsanwa mai kyau, sai ka zauna sai ka yanyanka shi, ka yanyanka shi da almakashi ne ko kuma da wuƙa ko kuma da wani abu makamancin irin haka, ba ka ciccira ba, yanyanka shi zai fi nutsuwa a cikin tukunyar. Sai ka wanke shi, ka tabbatar da ka wanke shi kar duk wata ƙura da take jiki da wani abin dattin taki da miye duka gabaki ɗaya ka tabbatar da ka riga ka wanke su ko kin riga kin wanke komai na jiki. Ana nan sai ki ajiye shi gefe guda, sai ki zo da thyme ɗinki, thyme na abinci. Thyme ɗin kala kala ne, akwai na irin wannan ƙaramin robar, akwai kuma irin na babbar roba, akwai na aune, amma ni da wannan na fi yarda da shi na fi amfani. Kin gan shi nan gurin kamar yadda na juya za ki gan shi yana ɗan duhu duhu, za ki ga ba kamar irin na aune ba ko kuma irin na kasuwa. Daga nan kuma sai ki ajiye shi, sai ki ɗauko abin da za ki dafa wannan magani a ciki, sai ki zuba wannan magani a hankali a hankali ba gabaki ɗaya ba don ya setu da tukunya ya jeru a ciki kowanne ya kwanta. Sai ki ɗauko 1/2 na cokali, sai ki ɗebo thyme na 1/2 ɗin sai ki zuba a kai. Daga nan gurin sai ki samu ruwanki mai zafi ne ko kuma mai sanyi ne, ni dai mai zafi ne na ɗan tafasa don ya yi sauri in nuna muku. Shikenan sai ki zuba shi, ki tabbatar da cewa wannan ruwan ya riga ya shanye wannan ganyen da kuma wannan thyme da muka zuba. Ki tabbatar da ya shanye su gabaki ɗaya, sai ki ɗauko murfinki sai ki rufe, sai ki tafi ki ɗora kan tukunya. Sai ki bar sa ya tafarfasa sosai, ma'ana ya dahu muke nufi. Bayan nan sai ki sauke, kin gani, kin ga har ya dahu. Ki tabbatar da komi ya fito na jikinsa, komi ya riga ya haɗu. Za ki ga ya canza kala, ya yi tsanwa-tsanwa kamar irin shayi na green tea haka. Daga nan kuma idan kika motsa kika tabbatar da yayi haka, idan har bai yi haka ba ki maimaita shi, ki maida shi kan wuta. In kuma yayi kamar irin wannan shikenan falillahi alhamdu. Sai ki samu wani guri ki tace shi, ki bar shi ya huce. Inda yawa ma aka yi, da yawan ma mafi yawanci ake ki cika galam da shi, a bar ya huce. Idan ya huce sai a riƙa samun kofi ɗan madaidaici. Idan aka samu kofi madaidaici sai a riƙa shan shi da safe. Kin ga kamar wannan kofin muke nufi, kamar wannan kofin. Sai a riƙa shan shi da safe sannan kuma a sha da yamma, ma'ana sau biyu a rana. Daga ƙarshe kar ku manta da danna mana alamar ƙararrawa da subscribe da kuma like domin shigowar sabo a gare ku duk lokacin da aka yi bi iznillahi ta'ala. Allah ya haɗa mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma wanda bai da lafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Alfarmar wannan wata mai girma. Muna godiya.